Sa Sunan wal Bid'a, shafi na 41. Ga tambayar da aka ce mai, dan ku gane kiyayyar su ga Annabi, wanda yake kokon dan suna kin manzon Allah baka cire. Bari ku ji tambayar da aka mai. Aka ce mai: kasiran ma nara alal judrani kitabata lafzil jalalati wa bijanibiha lafzatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Suka ce so da yawa mukan ga a jikin katanga ko jikin bango an rubuta sunan Allah, a gefen sunan Allah sai mu ga an rubuta sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aw najid zalika ala riqa'i aw ala al-kutubi aw ala ba'd al-masa'ib, fa hal mawdu'a sayu? Ko mu ga an rubuta sunan Allah da sunan manzon Allah, kuji, sunan Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a jikin takarda ko wani ganye ko wani fata, mu ga an rubuta, me hukuncin haka? Ga amsar da Ibn Usaymin ya
To, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A kafin ku ji abin da yaron zai faɗa, sannan ku ji amsar da za mu bashi, ga tambayar da aka yi wa shi Sheikh Ibn Usaimin alaihi rahmatullah. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ga tambayar da aka yi masa, an tambaye shi ne abin da ya shafi rubuta sunan Allahu, sai kuma a yi gaba kaɗan sai a rubuta Muhammadu. Ina fata muna fahimta. A rubuta Allahu kaɗai, sai a yi gaba kaɗan sai a rubuta Muhammadu, wato mujarradu lafzul jalala, sai kuma a yi gaba kaɗan sai a rubuta sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai. Kun ji tambayar da aka yi wa Ibnu Usaimin. An tambayi Sheikh Ibnu Usaimin game da a rubuta sunan Allah shi kaɗai, sannan sai a ɗauko sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama gaya, sunan manzan Allah gaya a rubuta Muhammadu, nan kuma a ɗau sunan Allah shi ma gaya a rubuta Allahu, a ajiye haka a jikin bango ko a jikin takarda. Aka tambayi Ibnu Usaimin, aka ce masa menene hukuncin wannan? Me hukuncin abin da sufayen nan suke yi, su ɗauki sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama gaya sai su rubuta a jikin katanga, ko su ɗauki sunan Allah kaɗai, sunan Allah gaya, sai su rubuta a jikin katanga ko jikin abin nan labule ko wani abu makamancin haka? To, kun ji tambayar da aka yi wa shi Ibnu Usaimin. Ibnu Usaimin ya ce a'a, ba haka ne abin da shari'a ta tanada ba. Babu wani zikiri Allah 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 kawai, babu zikiri Allah. Sannan babu wani zikiri kawai Muhammadu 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 Muhammadu. In zauna kawai na ta cewa Muhammadu Muhammadu Muhammadu, wannan iskanci ne ma. Wallahi wannan iskanci ne, dan ba salati ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda shari'a ta zo da shi shine inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kaga abin da ya zo cikin Alqur'ani shine ayi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama salati, ba a rubuta sunansa a jikin bango ko a jikin labule ko akan hanya ko kawai zallan gaya sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kawai waya ɗauka rubuta a jikin katanga. Wannan ba shine abin da shari'a ta zo da shi ba. Shi yasa da aka tambayi Ibn Usaimin sai ya ba da wannan amsa, ya ce a'a a'a, wannan abu da ake yi a ce a rubuta Allahu, a rubuta Muhammadu, ya ce a'a, bai kamata ba, ba haka shari'a ta zo da shi ba. A'a, za dai a iya rubuta la ilaha illallah, ko kuma a rubuta Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. A rubuta salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Sheikh Muhammad ibn Salih al-Usaimin shi ne malamin da ya ba da fatawa a nan ƙasar Saudiya. Shi ya ba wa shugabanni fatawa ta yin symbol na zikiri. Symbol na zikiri. A yi symbol na zikiri akan hanya, an ka kama hanya nan daga Maka zuwa Madina, zaka dinga ganin symbol, wani a sa subhanallah, wani a sa alhamdulillah, wani a sa Allahumma salli ala Muhammadin, wani kaga an rubuta astaghfirullah, dan a tuna wa mutane zikiri. Ibn Usaimin a cikin littafinsa mai suna Sharhu Riyadus Salihina, da ya zo ƙarƙashin hadisin manzala sallallahu alaihi wasallama ayyuhan nas irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiban, Ibn Usaimin ya ce wannan hadisi yana nuna cewa babu laifi. A ƙarshen babun yana sharhin hadisan da suka zo a nan ƙarƙashin babun, ya ce wannan hadisi ya nuna babu laifi, za a iya yin symbol na astaghfirullah don a tuna wa mutane suna tafiya a mota ko a hanya, sai su ga wannan symbol na astaghfirullah sai su ci gaba da istighfari.
Ina ba da muna fahimta. Za su ga astaghfirullah sai su ci gaba da istighfari, za su ga subhanallah sai su ci gaba da tasbihi, za su ga la ilaha illallah sai su ci gaba da hailala. To amma ƴan uwa, da Allah abin da nake so shine da Allah ku saurari wannan tataccen ɗan iskan yaro, ku ji yanda zai canja wa Ibn Usaimin magana, sannan ya shiga kawo wasu ayoyi marasa alaƙa da abin da ake magana a kansa, saboda ya san jakuna da dabbobi ya tara a gabansa. Yanzu kai Abul Fatai, idan ba ka tabbata 'yan Tijjaniya ne jakai jakai dabbobi ka tara ba, yanzu saboda girman Allah ga maganar da ake tambaya kanta shine wato kitabatu, wato lafzul jalalati al-mujarrad ko mufrad lafzul jalala, al-lafzul mufrad na sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko al-lafzul mufrad na lafzul jalala, shine abin da ake magana a kansa. Amma ka tara dabbobi a gaban ka yan Tijjaniya, wai kana jawo musu ayoyi, wai suna maka kabbara. Bari dai mu karasa.
Sai ya ce mawdi'uha laysa bi sahihin, gurin da kuka ga an rubuta Allah da Annabi ba daidai ba ne.
A'a, kai wannan dan iskan yaro. Abin da Ibn Usaimin yake cewa, rubuta sunan Allah gaya da rubuta sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gaya a jikin katanga, wannan babu ladabi ga Allah, babu ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin Allah bai ce mana mu ɗau sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu rubuta a jikin katanga ba. Allah cewa yayi mi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallama. Da haka ka zo ka ɗau abin rubutu kawai ka samu bango sai ka rubuta Muhammadu, wannan raini ne da rashin sanin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine abin da Ibn Usaimin yake magana. Amma kun ji yaron wai yanda yake canja magana, wai Ibn Usaimin ya ce wai kada a haɗa Allah da manzansa. Wai Ibn Usaimin ya ce wai kada a haɗa Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wai kada a gansu, kada a ga sunan Allah da sunan manzan Allah tare. Ibn Usaimin yana magana rubuta sunan Allah gaya a jikin katanga da rubuta sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaya a jikin katanga, wannan me hukuncin sa shari'a? Ka gane? Ba wai ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu ba ne, ba wannan shi ake magana ba, ba wannan ake magana ba. Amma bari mu karasa.
Hadha yaj'alu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam niddan lillahi. In ka bar Allah da manzon Allah sunan su a haɗe, sai mai da annabi kishiyan Allah. Ka gane irin lausan yadda suke mai da mutane in suna son su shirkantar da ku, su mushirkantar da ku, su raba.
Yau Ibn Usaimin yana nuna wa mutane munin wannan aiki da 'yan ɗariƙa suke yi na ɗaukan sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da rubutawa a jikin katanga. A ɗauki sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a ɗauki sunan Allah duka guda biyu sai a rubuta haka bil lafzil mufrad, bil lafzil mufrad. Ina kalubalantar sufaye. Wannan yaron shi bai sama kalubalance shi ba. Mu daga Dahiru Bauchi sai dai mi sama. Na rantse da girman Allah da ya halicce ni, ba ni da sa'a cikin ɗariƙar Tijjaniya idan ba Dahiru Bauchi ba. Daga Dahiru Bauchi dai Sharu Ibrahim Saleh, to abin da ya sama ne, sai dai za a tono su Inyas daga kabarinsu da su Ahmadu na Maroko. Waɗannan su ne sa'anni na. Ni dai ɗan gidan Zubairu, Adamu Zubairu, Baffa Hotoro, wallahi ba ni da sa'a a cikin ɗariƙar Tijjaniya idan ba shehunan ku ba. Da haka kai baka ma isa a ƙalubalance ka ba, kai wannan ɗan iskan yaro. Ina ba da fahimce ni. Amma abin da nake so jama'a ku gane shine, Ibn Usaimin, Allah ya ji kansa da gafara, yana magana wato al-lafzul mufrad. Ina so masu jin Larabci da Allah su fahimci abin da nake magana kansa. Wato al-lafzul mufrad babu inda ya zo cikin Ƙur'ani ko hadisi ingantacce na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama inda aka shar'anta wa mutane yin zikirin Allah da lafazi mufradi. Me al-lafzul mufrad ne wai? Menene al-lafzul mufrad? Wato lafazin da yake tilo, lafazi guda ɗaya, mubtadan da bai da khabar ko khabar ɗin da bai da mubtada. Babu wani zikiri bil lafzul mufrad. Kai Ibnu Malik ma ya ce cikin Alfiya, shi ma ya ce babu. Ibnu Malik shi ma ya ce babu inda zaka samu al-lafzul mufrad. Ibnu Malik shi ma cikin Alfiya ya ce a'a, babu wani lafzul mufrad, babu lafzul mufrad.
Ina ba da muna fahimta. A cikin babul mubtada'i wal khabar, Ibn Malik ya ce a'a, babu inda zaka samu al-lafzul mufrad. In ka samu to ka tabbata hazfu ma ja'izun ne, wa hazfu ma yu'lamu ja'izun, kama taqulu zaidun ba'da man indakuma wa fil jawabi kaifa zaidun qul danif wa zaidun istughniya anhu iz urif. Ina ba da muna fahimta. Yace idan ka ga al-lafzul mufrad to ka tabbata akwai mubtada, akwai khabar ɗinsa da aka shafe ko mubtadansa da aka shafe. Da haka abin da nake magana shine, ƴan uwa, da Allah ku fahimce ni da kyau. Wannan yaro yana ƙoƙarin ya canja wa Ibn Usaimin magana. Ibn Usaimin yana cewa babu ladabi a ɗauki sunan Allah gaya, a ɗauki sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaya, sai a rubuta a jikin katanga Allahu Muhammadu. Wannan shine abin da Ibn Usaimin yake inkari. To amma sai yaron ya ce wa Ibn Usaimin ya ce kada a yadda ya ga Allah tare da manzon Allah, ko kada a yadda a ga sunan Allah tare da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ah, da me ake shiga musulunci ne? Ba sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah ba, sannan ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah?
Rasulullah.
Mala, haka ne ko ba haka ba ne?
Wallahi haka ne, malam.
Ba haka ba ne? In zaka shiga musulunci da ya zaka shiga?
Haka ne.
Ba za ka ce ashhadu an la ilaha illallah ba wa ashhadu anna muhammadar rasulullah? Kaga wannan ya za ya ce Ibnu Usaymin yana inkarin ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah? Ibnu Usaymin yana maganar kawai Allah kadai, sunan Allah zalla, sannan sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gaya, sai kawai a rubuta a jikin katanga. Wannan rashin ladabi ne, rashin sanin girman Allah, rashin sanin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fata muna fahimta.
Da annabi sai su zo da sunan shirka. Sai ya ce zai sa annabi ya zamanto a kishiyar Allah, musawiyan lahu, ya daidai da Allah. Ya ce walau anna ahadan, da wani ra'a hadal kitabata, zai ga wannan rubutun, wa huwa la yadri man al musamma bihi ma, bai san waye ake kira da waɗannan sunaye Allahu Muhammadu ba, la aikana annahu ma mutasawiya ne, ai da zai yi sami yakinin cewa daidai suke. Amma in banda jahili Ibnu Usaimin, in arne da bai iya rubutu ba ya zo ya ga Allah ko bai iya karatu ba ya ga Allahu Muhammadu, ya ɗauka abu ɗaya ne, ai bai san Allah ba ne, bai san manzon Allah ba ne. Ba haka ba ne? Da haka ko ya ɗauka abu ɗaya ne, me ba komai, saboda bai ma
A ba komai. Shi arne da bai san Allah ba, bai san manzon Allah ba, shi ba a so ya san Allah ya san manzon Allah kenan?
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallama. Shi ba a son ya san Allah da manzansa, ba komai. Kun ji iskancin yaran nan ko? Arne wanda bai san Allah ba, bai san manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, shi ba a son ya san Allah da manzansa, wai ba komai, tunda dama bai san Allah da bai san manzan Allah ba, a rubuta masa su ya ɗauka abu ɗaya ne, wai ba komai, dama ai bai san Allah ba. Kai, amma Ɗahiru Bauchi, wallahi kai mana barna a Najeriya wallahi.
San Allah ba ne, bai san annabi ba. Ba haka ba ne? Sai ya ce mutamasilani, sai ya ce fa yajibu izalatu ismi rasulillah, ya kamata a goge sunan manzon Allah. Sai ya ce wa yabqa nazaru fi kitabati Allah, sai a bar sunan Allah.
Yawwa, Ibn Usaimin yana ba da amsa ta ilimi, amsa ta hankali, amsa ta tunani. Yana magana da ɗaliban ilimi masu hankali, masu tunani, masu kuma wato ilimi. Sai ya fara musu da cewa na farko dai rubuta sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a jikin sunan Allah ba tare da wata jumla mufida da take bayanin wane ne Allah, wane ne manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
A rubuta sunan Allah gaya, a rubuta sunan manzon Allah gaya, babu wata jumla da take nuna cewa wane ne Allah, wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan matsala ce.
wasallam.
Kaga da cewa aka yi la ilaha illallah sai kuma aka rubuta Muhammadun Rasulullah, kaga da matsala mala?
Babu salasa.
Babu wata matsala. Nan an yi bayanin wane ne Allah, shine abun bauta bisa ga gaskiya da cancanta. Nan kuma aka yi bayanin wane ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shine wanda Allah ya aiko zuwa ga bayinsa, annabi ne manzo daga Allah, bawan Allah ne annabi, Allah ya aiko shi zuwa ga bayinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina ba da muna fahimta. To kaga da wannan jumla ai kaga babu wata matsala. To sai ya zama na kawai sunan Allah ne Allahu kawai aka rubuta, ba a rubuta la ilaha illallah ba. Can kuma Muhammadu kawai aka rubuta, ba a rubuta Muhammadun Rasulullah ba.
Na'am.
To sai Ibn Usaimin ya ce a wannan bai kamata ba.
Haka.
Wannan bai kamata ba a ɗau sunan Allah a haɗa da sunan abin halitta a ajiye haka, babu wani bayani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin halitta ne, Allah shine mai halitta. To a ɗauki sunan Allah mai halitta, a ɗauki sunan abin halitta sai a ajiye, babu wani bayani, babu bayanin cewa Allah shine Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine manzon Allah, wannan ba daidai ba ne. Ina ba da muna fahimta. Sai ya ce to a goge sunan da aka rubuta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce to yanzu saura sunan Allah zalla kawai, Allahu zalla, ba Allahu akbar ba, ba subhanallah ba, ba astaghfirullah ba, ba alhamdulillah ba, sunan Allah zalla kawai, Allahu kawai, lafzul jalalati wahdahu. To shi ma bai halatta ba, domin la yajuzu zikrullah bil lafzul mufrad.
Na'am.
ولم يرد لا في الكتاب ولا في السنة ذكر الله عز وجل باللفظ المفرد. Domin bai zo ba a cikin Alkur'ani, bai zo ba a cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zikiri da lafazi mufradi. Babu inda aka samu zikiri da lafazi mufradi. Duk wani zikiri a musulunci to jumla ce mufida.
Na'am.
Duk wani zikiri a musulunci, ‘yan uwa, jumla ce mufida. Babu inda aka samu al-lafzul mufrad wanda ake zikiri da shi. To shi yasa sai Ibnu Usaymin ya ce to sunan Allah ma nan ba za a rubuta shi kawai haka, a rubuta kawai Allahu ba, sai dai a rubuta ko dai Allahu akbar ko kuma a goge gaba ɗaya.
Na'am.
Ina ba da muna fahimta. Domin Ibnu Usaymin shi ne ya ba da fatawa a nan ƙasar Saudiya, ba na faɗa ba.
Na'am.
Ibnu Usaymin shi ya ba da fatawar cewa a bi titunan ƙasashen nan, wannan ƙasar nan ta Saudiya nan, ya ce abu duk wata hanya daga nan zuwa Madina, daga Maka zuwa Madina, daga Maka zuwa Jidda, daga Jidda zuwa Madina. Ibn Usaymin shi ya ba da fatawar cewa a yi symbol na zikiri.
Na'am.
A dinga rubuta zikiri a hanya, a dinga rubuta subhanallah, a rubuta alhamdulillah, a rubuta Allahu akbar, a rubuta astaghfirullah.
Haka. Na'am.
Mutane sai su gani, sai su tuna da zikiri, sai su ci gaba da zikiri.
Suna Salatu annabi.
To ya za a yi wa Ibn Usaimin wannan sharri? Dan dai kawai an tara dabbobi, an tara ƙidahumai 'yan Tijjaniya waɗanda ba su san me suke yi ba. Ina ba da muna fahimta. Ya za a yi wa Sheikh Ibn Usaimin wannan fahimta?
Kadai. To bari ku ji, da yake Allah ya yadda ba a raba shi da Annabi Muhammadu. Sai Allah ya ce ka raba ni da Annabi Muhammadu, sai ya ce to ni ma bana buƙata, ni ma a cire ni. Shi da bakinsa sai ya ce wa yabqa nazaru fi kitabati Allah wa da sai zama na an bar sunan Allah kadai, sai ya ce sai
To ya za a yi a bar sunan Allah shi kaɗai Allahu? Wannan zikiri ne? Jama'a, da Allah duba mana, a tambaya mana malamai. Wanne zikiri ne ya zo a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka samu wuri kawai ka dinga cewa Allahu, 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 Allahu?
Na'am.
A ko faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, qul man anzala alkitaba alladhi, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma qadarullah haqqa qadrihi idh qalu ma anzala Allahu ala basharin min shay. Sai Allah ta'ala ya ce qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan lin-nasi taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kaseera wa ullimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum. Sai Allah ya ce qulillah. Wannan qulillah din nahawu ne a wurin. Nahawu ne, shine hazfu ma yu'lamu ne. Wa hazfu ma yu'lamu ja'izun, inji Ibnu Malik, kama taqulu zaidun ba'da man indakuma wa fil jawabi kayfa zaidun qul danif fa zaidun istughni anhu iz urif. Wannan hazfu ma yu'lamu ne. Idan kaga al-lafzul mufrad to ba akwai khabar da aka goge, mubtada ne wanda yake da khabar mahzuf. Ina ba da muna fahimta yan uwa. Dan haka Ibnu Samin ya ce a'a, in dai Allah kawai zaka rubuta, ba zaka karasa Allahu akbar ba, ba zaka rubuta subhanallah ba, ba zaka rubuta astaghfirullah ba, ba zaka rubuta la ilaha illallah ba, to ka goge ma Allah din. Babu wani zikiri Allah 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 kawai babu. Sannan in ba za ka rubuta Allahumma salli ala Muhammadin ba, idan ba za ka rubuta cikakken salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to ka goge wannan Muhammadu da ka rubuta, rashin ladabi ne ga manzon Allah. Kawai ka samu bango ka rubuta Muhammadu.
Sallallahu.
Muhammadu, kawai ka samu bango ka rubuta Muhammadu. Wannan rashin ladabi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ba za ka yi wa manzon Allah salati ba, idan ba za ka rubuta cikakken salati ga manzon Allah ba, to ka goge wannan Muhammadin ma kawai.
Ina fata muna fahimta, shi ne fatawar Ibn Usaimin. Amma sai wannan shaidanin yaro ya tara yara, ya tara dabbobi da jahilai, suna kabbara yana ja musu ayoyi, suna kabbara yana ja musu ayoyi, waɗanda bai fahimce su ba, su waɗanda suke gabansa ba su fahimta ba.
Fi kitabati Allah wada, sai zama da an bar sunan Allah kadai, sai ya ce sai dai kuma ita ma fa inna kalimatun yaqulu sufiya, ita ma Allah Allah duk kalma ne da sufaye suke faɗa, wa yaj'alunaha badalan an zikiri, sukan mai da Allah Allah shine zikirin su.
To sufaye, za ku iya gaya mana menene dalilin ku na azzikirul mufrad? Za ku gaya mana inda ya zo a Alƙur'ani ko a sunnar manzala sallallahu alaihi wasallam in share wuri in zauna in ta cewa Allah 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 a matsayin zikiri? Ba subhanallahi ba, ba alhamdulillahi ba, ba Allahu akbar ba, ba la ilaha illallah ba, ba astaghfirullah ba, kawai Allah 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 Allah. A ina ne wannan? A ina kuka samu wannan? A ina kuka samu wannan?
Kuluna suna cewa Allah Allah, suna cewa Allah Allah. Wa ala hadhihi, saboda haka ansa, wa ala hadhihi, saboda haka fatulga aidan, ita ma kalman Allah a goge ta.
Eh mana, a goge ta, matuƙar ba za a ƙarasa a ce la ilaha illallah ba, a goge ta. Sannan matuƙar ba za a rubuta cikakken salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to a goge wannan Muhammadu kawai din. Wannan Muhammadu kawai rashin ladabi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka matuƙar ba za a rubuta cikakken salati ba, to a goge wannan Muhammadu kawai da aka rubuta. Sannan matuƙar ba za a rubuta cikakken zikiri ga Allah ba, to a goge wannan lafzul jalala din. Wannan ita ce magana, wannan ita ce magana. To me ya kake so a yi? A bar wannan sunan Allah zalla da sunan manzon Allah gaya ba salati? Kaga iskanci?
Kun ga ya goge annabi, da ya goge annabi sai Allah ya ce annabi ya ce a ni ma goge ni, in muna tare muna tare, in ba mu tare ba mu tare. Sai ya ce fala yuktabu Allahu, kana rubuta Allahu, wala Muhammadu, kana rubuta Muhammadu.
Yawwa, kada a rubuta Allahu domin lafzun ne mufrad. Kada a rubuta Allahu li'annahu lafzun mufrad. Sannan kada a rubuta Muhammadu li'annahu lafzun mufrad. Ko dai ayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikakken salati, ko kuma a shafe Muhammadu zalla da aka rubuta. Rubuta sunan manzon Allah zalla rashin ladabi ne ga manzon Allah, inji Ibn Usaimin. Yace a rubuta cikakken salati ko kuma a share Muhammadu. Amma Muhammadu gaya, Muhammadu gaya a jikin bango, wannan iskanci ne da rashin ladabi, rashin sanin darajar manzon Allah ne. Ibn Usaimin yace a goge, sai dai a rubuta cikakken salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ba muna fahimta. Sannan sunan Allah gaya shi ma ba zikiri bane. Ko dai a rubuta subhanallah, ko a rubuta Allahu akbar, ko a rubuta la ilaha illallah, ko kuma a goge wannan sunan Allah gaya da aka rubuta. Ina ba da muna fahimta. To ka ji fa yanda karatun yake. Kun ji yan Tijjaniya yanda abun yake. Da haka ku daina taruwa gaban wannan dabba ɗin ku ne masa kabbara.
Muhammadu alal judrani wala birriqai wala bi ghairi, kana rubuta a bango, kana rubuta a takardu, kana rubuta a ganyayyaki. Ma'ana kaga tun da ka rabu da annabi Muhammad ka rabu da wa? To amma yanzu abu na ƙarshe gashi ayoyi uku ko huɗu duk cikin Alƙur'ani, in ka ce duk yadda aka ga Allah, tun da ya ce a cikin takardu a goge ko, to takardun farko a fara goge Qur'ani. Faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi.
Kaji dabba. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi. Yanzu wannan shine abin da aka tambayi Ibnu Usaimin a kansa. Yanzu wannan lafzun ne mufrad ko kuma jumla ce mufida? Da Allah jama'a ku ban amsa da Allah idan kuna fahimtar abin da nake cewa. Yanzu wannan ayar innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi, yanzu dan Allah nan sunan Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ne lafzun mufrad ko kuma ya zo ne jumla mufida? Ya zo lafazi mufradi ko ya zo jumla mufida? Ina ba da muna fahimta. Jumla mufida, jumla ce mufida. Can kuma Ibn Usaimin ana tambayarsa ne kan wato al-lafzul mufrad. To amma yaron da ke tataccen ɗan iska ne kuma cikakken dabba, kuma ya san dabbobi ne kewaye da shi 'yan Tijaniya, to shine yake wannan iskancin.
To kai saka cire Wa rasulihi Alqur'ani ina suke?
Wai a cire wai wa rasulihi alqur'ani, wai a cire wa rasulihi alqur'ani. Wannan shine abin da aka tambayi Ibn Usaimin. Wannan shine abin da aka tambayi Ibn Usaimin. Ibn Usaimin ana tambayarsa akan Muhammadu zalla, ba jumla mufida, cikakkiyar jumla mai ma'ana, aya ta Alqur'ani, innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi ba. Ai ba wannan aka tambayi Ibn Usaimin ba. Kai, wannan yaro.
Wa man ya'si Allah wa rasulahu innal ladhina yuzuna Allah wa
To, wa man ya'si Allah wa rasulahu innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu. Yanzu nan duka jumla ce mufida ko lafzun mufrad ne? Me aka tambayi Ibn Usaimin akan sa? An tambayi Ibn Usaimin akan al-lafzul mufrad ko an tambayi Ibn Usaimin akan jumla mufida? An tambayi Ibn Usaimin akan al-lafzul mufrad. Wai sai ya tafi yana karanta ayoyin Alqur'ani waɗanda suke ɗauke da wato jumla mufida. Kaga wannan dabbanci, wannan dabbanci gaskiya ni ban san da me ya kama ba. Wallahi Dahiru Bauchi, Allah ya isa, Allah ya isa mu. Dahiru Bauchi, wallahi ka cuce mu a Najeriya, ka cuce mu Dahiru Bauchi, kai mana barna wacce ba mu san iya shekarun da zamu ɗauka ba kafin mu shawo kan wannan lamarin. Amma dai zamu sa kafar wando ɗaya da kai, da kai da abin da ka haifa, za mu sa kafar wando ɗaya da ku, kuma da taimakon Allah subhanahu wataala za mu ga bayan ku, za mu ga bayan ku. Ina nufin za mu ga bayan bid'ar ku da iskancin da kuke yadawa cikin al'umma, da shirka da kafirci da rikitawa mutane addini. Wallahi allazi la ilaha ghairuhu, da taimakon Allah subhanahu wataala da iyawarsa. Ina ba da muna fahimta.
Rasulahu bara'atun min Allah wa rasulihi innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa la yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu.
Yanzu duk abin da kake karantawa nan lafzun mufrad ne ko kuma jumla mufida ce? Abin da kake karantawa ɗin nan lafzun mufrad ne wanda aka tambayi Ibn Usaimin akai, ko jumla mufida kake karantawa? Ina ba da muna fahimta.
Farduhu ila Allah war rasul ya ayyuhal ladhina amanu la takunu Allah war rasul wa ma lakum la tu'minuna billahi war rasul.
Kaga dabbobi.
Wallahi wallahi.
Kai, Allah ya isa Dahiru Bauchi, Allah ya isa mu, wallahi Allah ya isa. Allah ba mu ikon gama da wannan iskanci da kai mana arewacin Najeriya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.